Mu.
Amin.
Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau muna kashi na 76.
Ƙwarai ko.
Idan ba a manta ba, shirin nan yana da dalili. Na farko, tambaya 100 aka yi mana. Aka ce in mun isa mu ba da hujja a Ƙur'ani, tunda mun ce mu sai littafin Allah. Muka ce sauran hadisai akwai ƙari. In ka duba ciki zaka ga wasu suna ƙaryata Ƙur'ani, wasu suna kawo ta'addanci, wasu kuma suna mi, wasu kuma suna ƙalubalanta shi kanshi zaman lafiya.
Tabbas.
Ina fata an gane. Kenan kashi uku muka ce dukkansu matsala ne. Farko, hadisi ya zo ya ƙaryata aya, hadisi ya kawo ta'addanci, hadisi ya ci mutuncin manzo Allah. Amma duk hadisin da ya zo sai ya gaskata Ƙur'ani, to wannan gaskata Ƙur'anin da ya muna tare da shi, don ya zo ya ƙara maganar da Allah ya faɗi, shi ma ya ce maganar nan haka take. Da Ƙur'ani ya ce haramun ne shan giya, sai muka samu wani hadisi ya ce haram ne shan giya.
Shikenan.
Shikenan. Qur'ani ya zo ya ce a riƙa yin sallah kan lokaci, hafizu ala salawati wa salatul wusta, sai wani hadisi shi ma ya zo ya ce a riƙa sallah kan lokaci. Shikenan.
Ya yi daidai.
Magana ta ƙare. Sai Qur'ani ya ce a kyautata ma iyaye, sai muka samu wani hadisi ya zo ya ce a kyautata ma iyaye sosai. Shikenan.
Ƙwarai ko.
Ba wani matsala. Amma da mun ga ya ci karo da Qur'ani, mun san ba magana annabi bace. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To dalilin wannan sai aka ce a'a, ai duk abin da ke cikin Bukhari da Muslim wai su suna fassara aya ne. Muka ce mu ko sai mun kawo hadisi 100, kowane hadisi sai mun kawo muku ayar da ya karyata. Amma ku kuma in kun ce yana fassara aya ne, to kowane hadisi ku kawo ayar da ya fassara. Yau hadisin da za mu kawo, Alaramma, cikin Sahihu Muslim ne.
Na'am.
Juz'i na 2, hadisi na 2767. Shi abin da hadisin ke cewa, cewa wai ranar tashi alkiyama duk wanda ya zama musulmi ne, to shi dalilin kasancewar shi musulmi ne, idan an yanke ma wani Kirista hukunci za ya wuta, shi kuma wannan musulmin shi ma ya cancanci zuwa wuta, to sai a ɗauko shi musulmin sai a ajiye gurbin wancan. Ina fata an gane. A ɗauko Kiristan ko ba Yahudan sai a sanya shi wutai, shi kuma ba tare da an faɗi laifin da ya ba kwata-kwata. Shi Kiristan ba sai ya wani ba a faɗi laifi ba sam. Shi kuma wancan, saboda shi musulmi ne, sai a zaro shi, sai a ɗauki shi wannan Kiristan sai a sa madadin shi, a ce ha za fi kakuka minan nar. Ina fata ka gane abin. Sai a ce wannan wai shine madadinka.
To.
Kai wa wanda kake musulmi, wai dalilin kai musulmi ne, ga laifi kayi, hukuncin ka wuta. Shi kuma wancan Kirista ba a ma faɗi yayi wani laifi ba, to shi ya sai a ɗauke shi sai a sa shi wutai. Kai kuma sai a hiddo ka saboda kai musulmi ne, sai a ce to ha zafi ka kuka, wannan shine madadinka.
Tilka idan ya sama tun daidai.
To don Allah, saboda Allah, a musulunci addinin adalci, kai ka taba jiha wanda bai yi laifi ba haka kawai ba a faɗi laifin da ya yi ba, kai kuma gashi laifin nan kayi, a batta ma a ce to Kiristancin da Yahudancin da ya yi wannan shi a batta ma ka ce shine laifin. To tambaye shine shi kuma laifin da wannan musulmi ya yi wa?
Ƙwarai ko.
Kawai shi kenan sai a ɗauko shi. Allah bai da iko kawai ya yanke ma wanda ya niyya wuta ba sai ya ce madadin wani aka saka ba?
Bai yiwu. Allah na da iko.
Ina fata an gane. Saboda haka wannan hadisin za mu karanto shi sai mu faɗi ayoyin da ya yi ma rugu-rugu.
Ƙwarai ko.
Kuma wannan yana nuna duk wanda ba musulmi bai riƙa tsanan musulunci, tunda ya ji abin da za a yi ma hukuncin na zalunci ne, dan in baka yi laifi ba aka saka wutawa, ga kuma wanda ya laifi shi aka hiddo shi aka sa shi aljanna, ya zama zalunci kowa ya yi shi.
Ƙwarai.
Shi ko mun tabbatar Allah bai zalunci.
Haka yake.
Ɗauko mana Sahihu Muslim.
Na'am.
Ɗauko Sahihu Muslim mu karanta. A ɗaga shi. Ga Sahihu Muslim. Na farko, Sahihu Muslim, aljuz'u Thani, hadisi na 2767, an Abi Musa, daga Abu Musa, qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ya ce, idza kana yawmul qiyamati, idan lokacin tashin alkiyama yayi, da fa'allahu azza wa jalla ila kulli muslimin, za a tura kowane musulmi, a tura mai Yahudu ko Nasara, sai a ce mashi, fa yaqulu, sai a ce haza fi ka kuka minan nar. Kawai sai a ce wannan shine madadinka, shi za a sa wuta a maimakon ka kai tun da kai musulmi ne.
A'a.
Ku gane karatun nan fa. Wai ranar tashi alkiyama sai Allah ya tunkuɗa wannan wajenka, wai dafa Allahu azza wa jalla, Allah sai ya tunkuɗa, ila kulli muslimin, zuwa ga kowane musulmi, yahudiyan au nasraniyan, a tura mai Yahudu ko Nasara, shine Kirista. Fa ya ƙulu, sai shi Allah ya ce mashi wai haza fi kakuka minan nar, wannan shine madadinka a wuta, saboda haka shi za a sa wuta a maimakon ka saboda kai musulmi ne.
Shi kuma Allah ce a inna Allah la yazlimu.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة.
Kaji, inna Allah la yazlimu misqala zarra, Allah bai zalunci daidai da ƙwayar zarra.
Gaskiya ne.
Kuma inna Allah la yazlimu nasa.
إن الله لا يظلم الناس شيئا.
Inna Allah la yazlimu nasa shay'an, Allah bai zalunta kowa. Wa Allah laysa lil
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Allah ce wa Allah laysa lil insani, ai mutum bai da komai illa ma sa'a, sai abin da yayi da kanshi. Saboda haka ba a yi maka sakamako sai da laifin da kai. Wala taziru.
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Ƙara mashi wani Allah taziru.
ألا تزر وازرة وزر أخرى.
Ƙara mashi wani man ya'mal su'an yujza bihi.
من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Ƙara mashi wani kullum ri'in bima kasaba.
كل امرئ بما كسب رهين.
Saurari maganan nan, Allah yana nuna in kai laifi ne za a yi maka sakamakon laifin da kai, amma kawai wai dalilin kai musulmi ne wai sai a ɗauko Kirista a ce wannan shine maimakon ka.
Bai yiwa.
Shi yasa kenan dalilin wannan zaka ga kwata kwata zaka ga duk abin da mutum yayi niyya wai sai ya buɗe baki ya gaya ma Kirista saboda shi Kirista ne. Alhali Qur'ani shi kuma littafin adalci ne, da ya zama yana yin addini ba irin naka ba, ba shi ya nuna ka ƙi shi ba, shi ya nuna ka je kai naka ya yi nasa. To yanzu gashi an ce a lahiran ma kawai wai saboda kai musulmi ne shikenan sai a jawo ka a ce to wannan shine madadinka, bari a sa shi wuta a maimakon ka.
Gaskiya ne.
Haka nan ku gane misalin, kamar yanzu ne an kamo mutum an kai shi kotu an yanke mashi hukunci kan yayi kisan kai, sai a ce to shi ma an yanke mashi hukuncin kisan kai, sai a ce to a tai da shi, sai gandiroban nan ya taho da shi, za a je a aje shi zuwa inda za a je a yanke mashi wannan hukunci. Kawai sai a haɗu da wani mutum ya taho, kawai za a yi masallaci, sai a ce tsaya, kawai sai a ce kai tahi masallacin, shi kuma wannan da za a yi masallacin a kama shi a je wurin hukuncin kisa a ce wannan shine madadin shi.
Bai yiwa.
Shi ne fa abin da suka faɗa a littafin.
Haka yake. Ƙwarai ko.
Yanzu saboda shi wannan wanda ya yi alwala za a yi masallaci, shi kuma wannan ya yi laifi har an je kotu, har an yanke mai hukunci, tunda wannan hukuncin fa a lahira ne, har an je lahira fa inda za a yi hukunci, sai a kawo wani Kirista a ce wannan shine madadinka.
Ƙwarai ko. Na.
To yana da kyau ku gane wannan musuluncin ne ma kuke jawo bakin jini. Dan ina tabbata maka da Kirista ya ji wannan hadisin, tunda ba yadda za a yarda da shi, ba yadda za a yarda da ma addinin naka na musulunci.
Bai
To zaman lafiyar mu shine mu cire wannan abin mu ce ba cikin musuluncin mu yake ba. Muslim ne ya kawo shi, kuma Muslim bai taba ganin annabi ba, bai taba ganin sahabi ba, daidai da tabi'i bai taba gani ba. Da haka mu zama masu adalci. Musulunci addini ne na adalci. Yanzu wannan adalcin idan ya zamto a cikin addinin mu komai aka duba adalci ake gani, wanda ba musulmi ba sai ya gane, ko ba zai musulunci ba to zai gane shi dai musulunci nan yana da adalci, ko bai yi ba ya zan dai abu ne na adalci.
Haka yake.
Allah ya fa wala yajrimannakum shana'an.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
اعدلوا.
اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Kaji Allah ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kiyayya da wasu mutane kar ta ɗebe ku ala Allah ta'dilu akan ku kin adalci. To yanzu Allah yana umarta ku da ku yi adalci. Inna Allah ya'muru bil adli.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى.
Ya isa. To Allah da yake umarni da a yi adalci ya ce maƙiyinka ma kakkai mashi sharri, to ina ga aje lahira kawai ga musulmi wai saboda shi musulmi ne ko ya yi laifi kawai shikenan sai a zo da wani a ce shine ga Kirista nan madadinka ne, shi za a sa wuta a maimakon ka. Saboda haka wannan bai cikin Qur'ani. Amma in kun ce cikin Qur'ani wannan akwai hadisin, akwai ayar da wannan hadisi ya fasara, to muna jiran ayar ku kawo ta ku ce ga.